Sakamakon tashin farashin man fetur da gas, an fara samun hauhawar farashin wasu daga cikin kayan abinci a sassa daban-daban na Najeriya, inda farashin shinkafa 'yar gida musamman Jamila ya ƙara ₦20,000 kan ₦100,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano. Sai kasuwar Mai'adua jihar Katsina farashin ya haura da kusan ₦10,000 daga ₦100,000. A yanzu dai ana saidawa ₦105,000 zuwa 110,000. A jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya, ₦95,000 ake sayar da buhun shinkafa 'yar gida, saɓanin ₦90,000 na wancan sati. Sai dai kuma farashin bai gusa ba daga ₦90,000 da ₦100,000 da aka sayar a makon jiya a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Idan muka koma Mile 12 da ke zama babbar kasuwar kayan masarufi a jihar Legas na kudancin Najeriya, ₦90,000 ake ci gaba da saidawa kamar dai na makon da ya wuce. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna ƙarin ₦2,000 aka samu kan kowane buhu. Ma'ana ya tashi daga ₦98,000 zuwa ₦100,000 daidai a makon nan mai ƙarewa. Sai dai kuma shinkafar Bature kamar Indiya da Thailand, farashin nasu bai motsa ba, musamman a kasuwar Giwa jihar Kaduna da har yanzu ake saidawa ₦75,000. Amma dai a kasuwar Dawanau ta Kano ƙari aka samu na ₦3,000 kan ₦62,000 da aka sayar a satin da ya shuɗe. A jihohin Adamawa da Legas ma farashin su bai gusa ba daga na makon jiya, inda a kasuwar Mile 12 ta Legas ake saidawa ₦65,000. Sai kasuwar Zamani jihar Adamawa da farashin ke farawa daga ₦65,000 ɗin zuwa ₦70,000. Farashin wake yana nan kamar yadda yake a wancan mako, musamman a kasuwar Mile 12 jihar Legas da farashin ya fi tsada, inda aka sayar da buhunsa kan ₦110,000. Farashin ya ɗan motsa daga kuɗinsa na ₦80,000 zuwa 90,000 a kasuwar Zamani ta Adamawa, saboda a satin nan ₦85,000 zuwa 90,000 ake saidawa. Haka zalika a kasuwar Mai'adua jihar Katsina farashin bai sauya ba daga ₦83,000 da ₦85,000. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna ragin 5,000 aka samu daga ₦75,000. Farashin ₦70,000 zuwa ₦75,000 na cin karensa babu babbaka a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Ita kuwa kasuwar Dawanau jihar Kano ₦75,000 zuwa 80,000 farashin wake yake a wannan mako. Su kuwa masoya lallausar tuwo, wato masu cin tuwon masara, an ɗan samu sauyi a kasuwar Zamani jihar Adamawa da ake sayar da buhunta a ₦32,000 zuwa 33,000, bayan ₦30,000 daidai na makon jiya. Sai dai kuma a kasuwar Mile 12 canji muka taras na ₦2,000 kan farashin ₦40,000 da ya ɗauki tsawon lokaci yana jan akalarsa a kasuwar Mile 12 Lagos. Amma a kasuwar Dawanau jihar Kano ₦30,000 zuwa 32,000 ake sayar da buhunta har yanzu. Hakanan a kasuwar Giwa jihar Kaduna farashin bai sauya zani ba daga ₦27,000 zuwa ₦29,000. Har kullum farashin masara ya fi rahusa a kasuwar Saminaka jihar Kaduna da ake saidawa ₦25,000. Ita kuwa kasuwar Mai'adua jihar Katsina ₦33,000 ake sayar da buhun masara. A wannan karo dai farashin taliya ma ya tashi, musamman a kasuwar Zamani ta jihar Adamawa da kasuwar Dawanau jihar Kano, inda ake saidawa ₦14,000 daga ₦13,500 na satin da ya gabata. A kasuwar Mile 12 ta Legas kuwa rage aka samu na ₦1,000 daga ₦16,000. Farashin taliyar spaghetti ₦12,000 kamar na makon jiya a tagwayen kasuwannin jihar Kaduna, wato kasuwar Giwa da kuma kasuwar Saminaka, kuma haka aka saida a makon da ya wuce. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.